أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم مسلمي، يومنا 24 ga watan Shaharullahi al-Muharram, shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Augustus na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma muna wannan yini na Juma'a a tsakanin wannan lokaci na Maghrib da Isha daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, a wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Ci gaba ne da tafsiri na Alkurani mai girma. Muna cikin Suratul A'raf, mun tsaya akan aya ta 64. Yau kuma da yarda Allah subhanahu wataala za mu tashi akan aya ta 65. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah madaukakin sarki ci gaba da ba da labari bayan da ya ba mu wato kissan Annabi Nuh na aiken shi da yayi da addinin Musulunci da kuma wajabcin yi ma Allah ibada shi kadai. Allah ya aiki Annabi Nuh zuwa jama'ar shi, kuma ya yi haƙuri, ya kira su zuwa ga Allah, ya yi musu nasiha, ya karantar da su addinin Allah, ya nuna musu cewa mahallicin ku Allah, Allah kuma shine shi kaɗai ya cancanta yi mishi ibada. Ya nuna musu haramcin yin bauta ga ainihin wato waliyai. Su abin da suka fada ciki na masifa shine yin bauta ga waliyai bayan Allah waɗanda suke nagari, nagartattu. Wato ganin haka sai suke ganin cewa su ma a iya yi musu ibada, idan an yi musu hakan Allah zai so. Ta nan ne Annabi Nuhu ya zo ya nuna musu cewa to ɓata ce wannan, ba daidai ba ne, ga ainihin addinin Allah. Saboda haka wannan ya yi kama da wani abu da muka faɗa cikin shi a wannan al'umma, ta inda ake yin bautan waliyai, ake kiran wani Allah. Maimakon a yi ma Allah ibada shi kaɗai, sai aka bige ake yi ma waliyai wato ibada. Wannan hatsari ne mai girma. To wannan ne dalilin da yasa Allah maɗaukacin sarki ya aiko Annabi Nuh dan ya nuna musu ainihin addinin Musulunci, dan ya nuna musu ainihin abin da ake nufi da ibada, kuma ya nuna musu da cewa ibada Allah kadai ake yi wa, Allah kadai ake nema da ya biya buƙata, Allah kadai ake nema da ya yaye masifa idan ta fada akan mutane, ba a neman wani Allah. Sabida haka suka karyata shi, Allah ya tsirar da shi. Su kuma Allah ya yi amfani da ruwa ta sama ta ƙasa wanda ya halakar da su da wannan ruwa. To a yau kuma a aya ta 65 Allah zai ba mu labari na Annabi Hud da ya aiko shi zuwa ga kabilar shi da ake ce musu Adawa. Shine inda Allah yake cewa wa ila adin akhahum huda. Lalle ne mun aiki Annabi Hud zuwa ga ainihin wato Adawa, wanda shi Annabi Hud wato ɗaya ne daga cikinsu, ma'ana ba bako ne ba a cikinsu, a'a, a cikinsu yake, ba wai shige aka yi an ɗauko shi ga wata ƙabila ba, a cikinsu yake. Sun san shi, sun san tasowar shi, sun san ɗabi'un shi da halayen shi. Lalle ne hali na kowa ya matse shi, hali ne na kowa ya yarda da shi. To amma inda matsalar take, saboda ya ce to ku zo ku zama kamar ni, ku zo ku yi koyi da ni wajen yin ibada ga Allah shi kadai.
Kada a ma wani Allah ibada. To nan ne rigimar ta kasance. To wa ila adin akhahum huda, Allah madaukakin sarki ya aiki Annabi Hud zuwa ga ainihin wato Adawa, wanda shi Annabi Hud wato ɗan uwa ne a gare su, ma'ana ɗan ƙabilar su ne. Qala, sai shi Annabi Hud yake cewa, kamar yadda Allah yake ba da labari, ya qaumi ibudullah, ya ku jama'ata, kada ku bauta wa kowa, ku bauta wa Allah shi kadai. Malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta in ba Allah ba. To kaga wannan duk yana yi mana nuni ne game da la ilaha illallah, domin inda ya ce ubudullah yana nufin cewa ku bauta wa Allah shi kadai. Inda ya ce malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani wanda ya cancanta da ku yi mai ibada ta gaskiya in ba Allah ba. Idan an hada gaba ɗaya ya nuna mana ma'anar la ilaha illallah, kamar yanda haka shi ma Annabi Nuhu alaihi salam ya faɗi ma jama'a shi na cewa ku bauta wa Allah shi kadai. Mun gane ai ko? Faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuhu. Duka dai abu ɗaya ne, maganar la ilaha illallah, cewa ba a yi ma kowa ibada sai Allah. Shi aka aiko Annabi Nuhu ya faɗi ma jama'a shi, haka nan kuma shi aka aiko Annabi Hud ya faɗi ma jama'a shi Adawa. Wannan duka abin da ainihin waɗannan manzanni suka zo da shi kenan daga Allah. Yake cewa afala tattakun, shin ba za ku zamanto masu jin tsoron Allah ba? Abinda Allah ya ce ku yi, ku yi gwargwadon iko. Abinda Allah ya hane ku, ku hannu baki ɗaya. Ba za ku zamanto masu yin hakan ba? Wannan tambayar da yake musu kenan. Ai wa arsalna kenan, ya ce wa arsalna ila qabilati adin rasulan minhum, mun aiki wato wani manzo daga cikin kabilan Adawa. Ma'ana shi wannan manzo a cikin kabilan Adawa yake, shine annabi ne muku umarni gwargwadon iko za ku aikata, wajtinabi nawahihi, da kuma nisantan duk abin da ya hane ku, litaslamu min azabihi, dan dai ku kuɓuta daga azabar da Allah ya tanaji ga wayannan da suka gamu da shi ba su bauta wa Allah ba. Yayi musu tanajin azabar da in sun shiga ba su fita. To yanzu ko ba za ku zamanto masu jin tsoron Allah ba, ku aikata abin da Allah ya ce ku aikata gwargwadon iyawanku, sannan kuma ku yi nesa da abin da Allah ya ce kada ku aikata baki ɗaya, don ku kuɓuta daga wannan azaba wacce babu kokonto akan aukuwarta in dai wannan lokaci yayi, kuma lokacin ba nisa gare shi ba. To shine ga abin da manyan mutane wanda su ne idan gari, ga abin da za su ce. Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
To Allah madaukakin sarki sai yake faɗi mana, kaga a can ya ce mana kawai qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin. Wato a nan sai mutanen Annabi Nuhu, manyan mutane irin masu kuɗi, masu mulki, suka ce mu muna ganin ka cikin ɓata wacce take bayyananniya. Kaga nan gaba ɗaya su wayannan mutanen ba musulunci kenan tare da su. To amma a nan an bambance, ya nuna mana za a iya samun manyan mutane masu addini waɗanda suke na kirki, kuma ba abin zargi ba ne ba, domin ita duniya falala ce ta Allah, Allah yana iya ba kowa. Kaga abin da yake kenan tabbace. To su wayannan jama'a, qala al mala'u, wato kenan qala al mala'u alladhina kafaru, manyan mutane daga cikin waɗanda suka kafurta a cikin manyan kenan akwai manyan da su ba kafiri ba ne ba, su masu addini ne. Mun gane ko? Min qaumihi, daga jama'ar shi, suka ce inna lanaraka fi safahatin, kai ɗin nan da ka zo kake kiran mu zuwa ga ayi ma Allah ibada shi kadai, a kyare dukkan alloli wa'inda idan an shiga cikin za a yaƙi su ake roƙo su taimaka, idan an shiga damuwa su ake kira su kawo agaji, idan ana son a samu abu sai an yi musu yanke-yanke, an zubda musu da jini. Amma kai yanzu duk ka zo ka ce a aje su, ka a musu ibada, sai dai a yi wa Allah shi kaɗai. To ba komai yasa kake haka ba, mu a ganinmu lalle mu muna ganin ka fi safahatin, cikin wauta, ma'ana kana tare da wauta. Shi yasa sai suka ce inna lanaraka fi safahatin, mu ganin ka muke cikin wauta, wa inna lanadhunnuka min al-kama. Sai dai kuma kaico hakan bai same su ba, dan sun ƙaryata, sai muka kama su da azaba da take mai tsanani mai tsauri a gare su. To shi yasa da ka gani Abin da muke so da a fahimta yanzu irin manya-manyan ƙasashe, irin ƙasashen wato Europe da America da irin ƙasashen wato Asiya kamar ƙasan China, irin su Japan da sauran waɗannan manya-manyan ƙasashen, waɗannan masu arzikin, ga arzikin amma babu albarka. Me ya tafiyar da albarka? Rashin yin imani da Allah, rashin jin tsoron Allah shi ya tafiyar da albarka arzikin. To wannan abin da yake mana nune kenan. To saboda haka qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, wa'annan jama'a wa'anda suka kafirta daga jama'a shi sai suka ce dan ba shi amsa, inna lanaraka fi safahatin, mu gani muke cikin wauta kake, wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin, ko muna da tabbacin cewa kai kana cikin makareta, wannan maganar da ka zo ƙarya kake yi, wal iyazu billahi, abin da suka faɗi kenan. To malam nan yake ce mana ma abin da ake cewa mala'u su ne al-kubara, manya, wasada da shugabanni, min qaumihi, daga jama'a shi, allazina kafaru billahi, wanda suka kafirce ma Allah. To ba wai ana nufin idan an ce manya da shugabanni ana nufin kai tsaye kafirai ba ne ba, akan iya a samu na kirki waɗanda suke ba kafiran ba. To amma nan ana magana ne da waɗanda suka kafirce ma Allah, wa kadzabu rasulahu, kuma suka ƙaryata manzon Allah. Inna lana'lamu annaka ya Hudu fi khifati aqlin wa taish, mu muna da sanin cewa ya kai Hudu, hankalinka ba yi da nauyi, kan hankalinka wato bai da nauyi, abu ne haka yake kamar takarda, bai da nauyi, hankalinka sauƙi ke gare shi. Hatta tad'una ila ibadati llahi wahdahu, ballantana har a cewa kai ne zaka kira mu zuwa ga yi ma Allah ibada kuma shi kadai, kada mu bauta wa kowa sai Allah, wa tarki ibadatil asnam, kuma kana kiran mu wai mu daina bautan gumaka. Wa inna lana'taqidu, lalle kuma mun kudirce, jazimina, muna masu yanke, ko shakka ba ma yi, annaka minal kadhibin, lalle kai kana cikin makaryata, fi ma tad'ihi min annaka mursalun, na abun da kake da'awa kan cewa kai manzo ne. Ma'ana ma suna cewa wai da'awa yake yi, claiming yake yi na kan cewa shi manzo ne. Wannan bannan suka faɗi. To shine gashi bai yi fushi ba. Mun fahimta ai ko? Kaga kamar yanda wani ne aka faɗi mishi, aka ce mai ai ga wani yaro ya zo yana ta zagin alloli, yana ta aibanta alloli, yana ta zagin addinan kakanni, duk ya ce ba daidai aka yi ba, hauka ce ta same shi, kai kuma magani kake yi, ka je ka same shi ka mai magani. Da ya taho ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ka yaro sannu, la abin tausayi, yaro kana cikin damuwa, ashe ga abin da aka ce ake damunka, abin da iyayenka suka yi kake rusa shi kake ta rusawa da sauransu. Ya gama duk, kaga wannan cin mutunci ne. To kaga da za a ce na yi, sai misali a ce ya dunkula hannu ya kai mai naushi ko ya fara zage zage, kaga sai ya ce to sai ya ga bai taba ganin mai natsuwa, mai hankali, mai zurfin tunani irin manzon Allah ba. Sai manzon Allah ya karanta mai abin da aka saukan mishi, sai ya ce a'a a'a, ashe ƙarya aka yi. Sai ce sa yi min bayani. Da aka mai bayani sai musulunta. Sai suka ce kai ma ka karkace, shi ma ya zama karkatacce. To a irin haka abubuwan suke. To shi yasa duk abin da aka faɗi din, manzanni ba sa yin fishi. Duk wanda yake yin kira zuwa ga Allah, to maganan fishi in dai akan abin da ya shafi addini ne, to kada ya fishi. Duk abin da za a faɗi mishi, duk zagin da za a yi mishi, duk cin mutuncin da za a yi mishi, to kada ya fishi. Kuma kada ka zamanto cewa wato ka gaza, domin lalle ne makiya addinin Allah da munafukai da wanda suka zaɓi hanya wato ta ɓanna, ba yanda za su ji daɗinka, dole su dinga faɗan magana ta suka da cin mutunci da kore maka ilimi da siffanta ka da jahilci, siffanta ka da abubuwa iri-iri. To abin da ya kamaci mutum, kaka ya zagi, ka ci gaba da yin abun nan da kake yi wanda yake na gaskiya, kuma ka tsarkake niyya. Qala ya qaumi, shine sai ka karanta tunam.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Qala, annabi Hud ya ce dan yi musu raddi, ya ce ya qaumi, ya ku jama'ata, ku saurara ku ji, laysa bi safahatun, wautar da kuke siffanta ni kuke jingina ta gare ni, ba wauta tare ni, ba wawa nake ba, walakinni rasulun min rabbil alamin, sai dai abin da kuke cewa ƙarya nake yi, to ba haka ne ba, ba ku faɗa daidai ba, lalle ni manzo ne daga ubangijin dukkan halittu.
Ai qala Hudun raddan ala qaumihi, annabi Hudu sai ya faɗi dan yi ma jama'a shi raddi, ya qaumi, ya ku jama'a ta, laysa bi khiffatu aqlin wa taish. Lalle ne ainihin wato rashin hankali ko sauƙin hankali da kuke cewa ba ni da cikakki, ba ni da hankali, kuna gani na kuma da alama ta ainihin wato motsuwa, ya ce duk babu wannan tare da ni. Balle inni rasulun min rabbil alamin, sai dai ma abin da ya kamace ku fahimta, ni manzo ne daga ubangijin dukkan halittu da Allah madaukakin sarki yayi, wannan da duk ya halicci dukkan halittu, to ni manzan shi ne, ma'ana ni ɗan saƙo ne, shi ya aiko ni da wannan saƙon, yana sane da ku don ya nuna muku cewa ku halittar shi ne, ku yi mishi ibada, ka ko wani ibada wanda ba shi ba. To abin da ya aiko ni da shi kenan, shine kawai abu mai sauƙi, bai da wata wahala. Abin da nake so da ku fahimta kenan. To wannan ayoyi suna da fa'idoji ga sunan kaman guda huɗu. Na ɗaya dai, al'ardu tayyiba, ƙasa mai kyau, misalu lil qulubi tayyiba, wato abun kwatance ne ga zukata masu kyau. Ina yanzilu alaiha alwahyu, lokacin da wahayi ke sauka kan zukata, allazi huwa madatul haya, wanda shine ainihin tushe na rayuwa. Kama anna al-ghaytha, kaman yanda ruwa madatul haya shine shi ma tushe na rayuwa, shi ruwan sama. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, ma'ana mun sanya dukkan komai yana rayuwa ta sanadiyar ruwa. To fa innal qulubat tayyiba, zukatan da suke ainihin masu kyau, hina yaji'u hal wahyi, lokacin da wahayi daga Allah ya zo musu, taqbaluhu, za su karɓi wannan wahayin, wa ta'lamuhu, kuma za su yi ƙoƙarin su san cewa wannan daga Allah ne, wa tambutu bi hasabi tayyibi asluha, sannan kuma wa tambutu, za su samu wato tsira, ba dan komai ba saboda cewa asalin su mai kyau ne, mai tsarki ne, wa husni unsuriha, da kuma kyawun tushen su. Wal aks, sai kuma abin da yake sabanin haka, shi ba za ka same shi a yanda aka yi wannan bayanin ba. Idan zuciya ta zamanto cewa lalatacciya, daidai take da matacciyar ƙasa, da abin da za a saukan mata na ruwa mai kyau da abin da ruwa ke ɗauke da shi, ba za ta haifar da komai ba. To haka zuciya ɓatacciya, wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, duk ayar da za su gani daga Allah mai kwaɗaitarwa ko mai tsoratarwa, ba za su yi imani ba. Wa in yarau sabila rushd la yattakhidhuhu sabila, idan sun ga tafarki na shari'a, ba za su ɗauke shi a matsayin wato tafarkin bi ba dan a tsira, ba su buƙatar tsiran. Wa in yarau sabila ghayyi yattakhidhuhu sabila, amma da zaran sun ga hanya ta halaka, hanya ta bata, hanya ta holewa, to sai su riƙe ta dan ta zame musu abin bi. To al'anbi, sai abu na wato biyu yake cewa al'anbiya wal mursalun, annabawa da manzanni, yushfiquna 'ala al-khalqi, suna jin tausayin halittun Allah, a'azamu min shafaqati abaihim wa ummahatihim, fiye da inda ainihin iyaye da iyaye maza da mata suke tausayin 'ya'yansu. Kamar yadda ka san kake jin tausayin 'ya'yanka mazansu da matansu, to tausayin da annabawa suke yi ga 'ya'yan ya fi tausayin da kai kake ma 'ya'yan. Tausayin da kai ma aka yi maka na wanda iyayenka suka yi maka uwa da uba, to tausayin da manzan Allah yake yi maka ya fi na wanda iyayenka suke yi maka. Domin shi manzan Allah ya san abin da ba ku sani ba. Domin da kun san abin da manzan Allah ya sani, da dariyar ku ta kasance kaɗan, kuma da kukanku ya kasance mai yawa. To wannan wato abin sanin kenan. Shi yasa annabawan suke jurewa akan dukkan maganganun da ake faɗi musu din ba su fishi. Manzon Allah ya ce kamar yadda mutum ka sani idan ya kunna wuta, akwai wani ƙwaro, shi sunan ƙwaron ma faɗa wuta. Idan an kunna wuta, ƙwaron nan in ya zo kawai shi burin shiga ya faɗa wuta. To amma shi wanda ya kunna wutan nan za ga yana ta karewa, bai san su shiga, dan in sun shiga halaka za su yi. Amma su kullum dai in sun ga wannan hasken nan wutan nan za su zo su shiga su ƙone, na bayan su ma za su zo su ta shiga. To shi mutum za ka gani mai hura wutan sai ya zamanto cewa yana jin tausayin su, sai ga yana hana su da shiga wutan. To haka manzon Allah yake yi mana. Muna yana yunkurin ya hana muna ƙara turowa mu ma ture shi. Haka mutane suke yi, suna ƙoƙarin zuwa ne su ture shi su su faɗa wutan. Haka suke yi. To shi yasa kenan kaga waɗannan lalatattu tsinannu Wanda zaka ji suke sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kafiran da ainihin suka yi, suka kuma rasa zaman lafiya, suka shiga cikin bala'i, suka yi mutuwa wulakanci, suka taɓe. Ire-irensu suna da yawa a nan ƙasan, an yi su a ƙasashen duniya daban-daban, an yi irin wa'annan tsinannu marasa albarka wa'anda suka ainihin ba su kalli wannan abun da manzon Allah ya zo da shi ba na alheri, da wannan yunkuri da yake yi na ɗora mutane zuwa ga hanya ta alheri, har ya kai ga suke cin mutuncin shi, ga kuma inda ƙarshen su ya zama. Sai abu na huɗu, min sunnatillahi, na daga cikin tafarkin Allah, irsalu kulli rasulin min qaumihi wa bilisanihim, wato aiko kowane manzo, shi manzon daga jama'ar shi za a zaɓe shi, kuma za a zaɓe shi da yayi magana da harshen su, harshen da zai yi musu bayani da shi na addini, ta'alifan liqulubihim, dan ainihin rarrashin zukatansu, allazina lam tafsid fitratuhum, wa'annan da wato fitrarsu, ainihin halittar da Allah ya musu tsaftatacciya, bata gurbata ba, wa taysiran alal bashar, dan kuma yi ma mutane wato sauƙi. Sai abu na huɗu, min a'zami sufaha, daga cikin mafi girman wanda suka fi kowa wauta, wanda suka fi kowa wato wauta mai ƙarfi, man qabala al-haqq bi radd wal inkar, su ne wanda sanda suka ga gaskiya ta zo, sai suka fuskanci gaskiyan ta hanyar yin raddi da kuma inkari alanan a bayyane, wato ƙiyayya da tunkuɗe wannan gaskiyan a bayyane tare da cin mutunci. To babu waɗanda suke wawaye kamar irin masu irin wannan aikin. Wa takabbur, ga kuma girman kai, anil inqiyadi lil ulama, wato su ƙi miƙa kai da jawowa zuwa ga malamai, wa nusaha, da kuma masu nasiha. Mun sani cewa irin yadda abubuwa suke nan yanzu ko, to waɗanda suka fi kowa zama wawaye su ne waɗanda suke ma malamai jafa'i, suke ma masu nasiha jafa'i, suke ƙin sauraron su, suke ƙin mutunta su. Kuma lalle ne su malamai waɗanda suke masu tsoron Allah, masu yin kira zuwa ga addinin Allah, masu ƙoƙarin raya addinin Allah da raya sunan manzon Allah, to alherin da yake tare da su ba kankani ba ne ba. To waɗanda suke musu inkari, suke musu girman kai, suke ƙin sauraron su, suke ko in kula da abunsu, su suka fi kowa wato zama wawaye. Wanka da qalbuhu wa qalibuhu likulli shaytanin marid. Ire-iren wayannan ne za ga cewa zuciyar shi ta jawo da duk abin da ke juyuwa na daga gare shi, zai juyu ga dukkan shaidani wanda yake kangarare. Shedanci kawai aka sa a gaba, da kuma duniya kawai aka sa a gaba. To kaga wannan ɓanna ce wacce take ba kankanuwa ba. Wannan saboda wasu muradu na duniya shine za ga an kai ga ake yin haka din. Shi yasa yana daga cikin abin da wato kamata yayi, kamar yadda muke yawan faɗi, idan aka ce wannan malami ne, to yayi ƙoƙari duk abin da zai yi ya tsaya iyayen kira zuwa ga hanyar Allah, kuma ya tsaya a kanta, ya tsaya iyayen kira zuwa ga sunnan manzon Allah, kuma ya tsaya a kanta, a daina waiwayawa zuwa ga wasu abubuwan da ba su da amfani. Kamar yana daga cikin wato kuskure, kuma ba daidai ba ne ba, muna yawan nanatawa, a samu wani malami sai zo zaɓi wani fati na siyasa, ya ce yana yin kira zuwa ga wannan fatin. Duk wani fati, komi munin shi, komi ɓannan masu yin wannan fatin, akwai mutane da yawa da suke nan cikin wannan fatin, kuma suna nan dalilin zuwansu suna tunanin cewa in ta samu za su samu, suna ganin cewa hanyar cin abincinsu ne. To komi gaskiyar da take bayyane, saboda haka ya zamanto cewa abin da za ka nuna wa mutane tsoron Allah da kuma tabbayar da Allah zai musu, amma kada ka shiga kai condemning wani party, ka kira sunan wani party kai condemning shi, kaka kira wani ɗan takara kai condemning ɗin shi, kada kuma kai kira zuwa ga a cewa zaɓo wani ɗan takara komi nagartar shi, cewa shi kake kiran mutane zuwa ga same su. Mutane na da hankali, mutane na da hankali. Domin me? Hakan da za a yi shi ke kawowa, yana daga cikin hanyoyin da mutane suke amfani da shi wurin zubar da mutuncin malamai, musamman a yau. Sai ya zamanto cewa a hankali a hankali ainihin mutuncin malamai na ɓaci, Ba dan komai ba saboda ainihin tsoma baki na cewa ga ku zaɓi wannan wane, ka ku zaɓe shi. To duk wannan yana daga cikin dalili wanda yake kaiwa ga wawaye suke yin aiki na wauta, wanda kuma ba daidai ba ne ba. Ko da shi malamin ya ce na ga inda yake ganin ku zaɓa, ya rage naka, in kana so sai ka yi, in baka so sai ka bar mishi kayan shi, ba sai ka zage shi ba. Abun babu buƙatar zagi, ba a maka dole. Kowa dai ɗan ƙasa yana da haƙƙin a mai katin zaɓe, kuma kowa yana da haƙƙin in an je wurin zaɓe a bashi da ya zaɓa, babu wanda za a ce kai banda kai, alhalin ya tabbata ga kati, duk wanda a gan shi da katin ɗan ƙasa to ɗan Najeriya ne. Saboda haka idan aka ce ga wurin zaɓe kuma a nan ne polling unit inda zai zaɓe, ba wanda ya isa ya kore shi, in dai ba ya zo da rigima ne ba, jami'an tsaro su ce za su kama shi. Ya zo salin alin, dole a bar shi ya zaɓe. Ya je sanda ake yin kati, dole a yi mishi kati, kuma ba biya ake yi ba, haƙƙin shi ne a matsayin shi na ɗan ƙasa a yi mai kati, kuma haƙƙin shi ne a matsayin shi na ɗan ƙasa a bar shi da ya zaɓe. Da shi da babban mutum duk ɗaya suke, kowa sauti ɗaya ke gare shi. To saboda haka kaga a nan kamata ya yi sai a ƙyala kowa ya yi abin da yake ganin shi ne daidai a gare shi. Amma illa ba sai an zo an yi bayanin an zaɓa wa mutane ba, amma a yi ma mutane bayani wanda za a jingina su zuwa ga Allah, wanda za a nuna musu amana na ainihin abin da Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye su, na abin da za su yi na zaɓi, a nuna musu duk irin wannan cewa su lura da ainihin wato adalci, su lura da abin da yake gaskiya, su lura da ainihin abin da yake tsare addini, su lura da ainihin abin da yake tsare rayuwa ta mutane, kuma a nemi taimakon Allah da a yi, kada a shagala da duniya da duk irin wannan. To kaga in aka tsaya a wannan shine ainihin gaskiyar da take wacce take za ta amfanar. To amma dan shi wanda ya ji, idan aka samu wani wanda yake ganin shi ga abin da yake ganin ya fi mishi, wanda ya bayyana gare shi, kuma saboda haka zai kawar da duk saura ko zai ɓata saura, to kai ka girmama matsayi na ilimi, ka girmama matsayi na malamai, ka girmama matsayi na masu nasiha, sai ka ƙyale shi, ba sai ka ci mutuncin shi ba. Amma ka ƙyale mai fatan shi, ka zaɓi wanda kake ganin yayi maka, ya fi alheri da a ce ka buɗe baki kana cin mutuncin malami. Wannan ba alheri ba ne ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. To za mu tashi aya ta 68 kenan.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Allah Maɗaukakin sarki ce, uballighukum, ina isan muku da risalati rabbi, saƙonnin mahalicci na, wa ana lakum nasihun amin, kuma lalle ni a gare ku wato mai nasiha ne amintacce. Abinda ake ce ma nasiha shine mutumin da yake tsakanin shi da ku Allah ne ya sa a gaba. Saboda haka babu magana ya kawo wani abu na sarrai, abinda zai yi amfani kaɗai shi zai kawo, abinda duk zai cutar ba zai kawo ba, sai dai ya nuna abinda zai cutar dan a nisance shi. Abinda ake ce ma nasihun, wanda yake tsakanin shi da ku babu keta, tsakanin shi da ku babu izgilanci, tsakanin ku da shi babu dariyan maƙiyi, ma'ana dariya irin ta keta. Iya gaskiya kenan da take fitowa daga zuciyar shi zuwa gare ku, wato wanda yake nagartacce kuma amintacce ne, babu maganan ha'inci a tare da shi. To ni a gare ku haka nake. Ay uballighukum ma amarani Allahu bi tablighihi ilaykum, ina isan muku abin da Allah ya yi mun umarni da in isar zuwa gare ku. Wannan amana ce na Allah, zai tambaye ni. Yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum. Randa Allah zai tara dukkan manzanni sai ya ce, to menene aka amsa muku da shi bayan kun isar da saƙon? Mun gane ai ko? Saboda haka sai an tambayi, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalin. Allah ya ce sai mun tambayi wanda aka aiko musu manzanni, kuma sai mun tambayi manzannin. Ku da aka aiko muku manzanni, shin kun bi manzan? Ku manzanni da na aiko ku da saƙo na yin ibada a gare ni ni kaɗai, in ji Allah, kun isan ma da mutane wannan saƙo? Duk sai an yi wannan tambayan. To kaga wannan shine abin da yake mai ban tsoro. Saboda haka ni ina isan muku abin da aka umurce ni dan isar da shi, min tauhidihi, na kadaita Allah, wa shar'ihi, da kuma shari'ar Allah. Wannan shari'a ta Allah da Allah ya bayar da umarnin cewa ku rayu ƙarƙashin ta.
Lalle ne shine abin da Allah ya mun umarni da isar. Wa ana lakum nasihun fi ma umirtu bi tablighihi amin. Kuma ni nagartacce ne, mai nasiha ne, na kirki ne ni. Fi ma umirtu, cikin abin da aka mun umarni, bi tablighihi, da in isar muku, amin, kuma amintacce ne, babu ha'inci a tsakanina da ku. La azidu fihi wala anqus, abun nan da aka aiko ni babu ƙari babu ragi, ba zan ƙara komai ba akan abin da Allah ya aiko ni in faɗi muku, ko ba zan rage komai ba. Ma'ana tsoro ko kwaɗayi, maganan tsoro baya tahowa gaban annabawa, babu maganan tsoro akan saƙon da Allah ya aiko su da shi. Maganan kwaɗayi, babu kwaɗayin abun duniya akan abun da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su da shi. Duk wanda ya san cewa kwaɗayi zai sa ya faɗi ƙarya, to ma ya tashi daga layin masu karanta Alƙur'ani ya faɗi wa mutane. Duk wanda ya san cewa kwaɗayi zai hana mai gaskiya, to bai cancanta da ya kira zuwa ga addinin Allah ba. Duk wanda ya san cewa tsoro zai hana mai ya ce ga abin da Allah ya ce ya canza, to bai cancanta da ya koyar ba. Sai ya ƙyale, ya bar waɗanda suka cancanta da su zo su yi. Wannan abin da yake nuna mana kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu da kariya irin tashi. Wato shine son zuciya, ga gaskiya ta bayyana ai watsi da ita, a nemo wani abin da yake wato na san rai. Mun taɓa ganin san rai wani lokaci, wato muna ɗalibai, shikenan ƙasar Faransa sai suka kama wasu mata da suke sanya niƙabi a ƙasarsu. Mun san irin yadda ƙasar Faransa suke game da addini. To amma sai aka yi sa'a a lokacin sai suka zo suka samu Grand Mufti a ƙasar Misra, ya rasu, Allah ji kanshi, don su yi mishi tambaya, shin menene hukuncin addini akan wannan abin da su suke sawa mu ba mu yarda da shi ba? Da ya tashi kaga da sai ya ce wannan abu shari'a ce ta musulunci, amma sanyawa ba dole ba ne. Duk da sai wannan bayani, da ya tashi shine sai ya ce a'a, kai ne shugaba, kana da haƙƙin ka hana a sa. Kawai abin da ya faɗi kenan. Shi kuma ya ce to an ba shi fatawa, kawai ya hana. Babu maganan zaɓi ko kusa ko kusa, cewa tunda ba a wajabta ba to yanzu mun ji yanzu yanda hukuncin yake. To amma in kun sa, me cutuwar da za a yi? Yanzu an ce an sa niƙabi, mai cutar me zai kawo ga ainihin al'umma? Babu abin da zai kawo na cuta, illa iyaka dai akwai wasu wurare na dole wanda sai an ga fuska, to a wannan dole ki ɗaga fuska da a gani, wasu dalilai da ya nuna wannan daban. To amma dai kawai dan mace za ta fita ko za ta kasuwa ko za ta koyar ko za ta koyo, dan ta sanya niƙabi, menene abin da zai kawo na cuta? Idan wani dalili na larura ya sa ana buƙatan da a yi bincike na dole a sa ta ɗaga fuskanta don a ganta, a san ko wace ce ita, a san a ina take zaune, wannan daban. To amma na menene kawai na ƙiya cewa an hana, ba a da a sa ba, kuma an zo wurin da ya kamata da a yi bayani, a yi bayani na gaskiya, ya ce a'a, shugaba yana da daman ya hana. Shikenan shugaban ya ce ya hana, shikenan. To kaga maɓannaci kenan. Mun gane ai ko? To mugun malami kenan. Haka mugun malami yake, za ga cewa shi ba yana yin kira ne zuwa ga abin da zai yarda da Allah Maɗaukakin sarki ba, shi yana kira ne zuwa ga sarrai. Wannan shine wato mugun malami kenan. Allah ya tsare mu daga irin wannan hanya ta ɓarna. Su ne irin waɗanda za su ga gaskiya ga ta ƙarar su shiru su ki faɗi, za su ga ɓarna ana yi ga ta ƙarara su shiru su ki magana, ba don kawai ba, kawai saboda suna kariya abincin da za su ci, shi ne damuwarsu, shi wannan abin da za a ci. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Ya ce awa ajibtum.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا
Shine wannan manzo ke ce musu, awa ajibtum, yanzu mamaki kenan kuke, an ja'akum dhikrun min rabbikum, dan tunatarwa ya zo muku daga Ubangijinku, ala rajulin minkum, akan hannun wani mutum daga cikinku, liyunzirakum, da mun yi muku gargaɗi. Ma'ana mamaki kuke, wato tunani cewa kamata yi da mala'ika aka aiko ko da aljani aka aiko, wai dan me aka aiko mutum kamar ku? Shine abin da kuke mamakin. Wadhkuru, ku dai tuna, idh ja'alakum khulafa, ta inda Allah madaukakin sarki ya sanya ku masu mayewa, ma'ana masu rayuwa bayan ya halakar da wasu. Ai min ba'di qaumi Nuhin, ai kun sani an halakar da jama'an Nuhu, kun san abin da Allah ya yi amfani da shi ya halakar da su. To ba za ku zamanto masu tunawa ba tare da ainihin yin godiya? Ku tuna ta inda Allah maɗaukacin sarki ya sanya ku masu mayewa bayan jama'ar Annabi Nuhu. Bayan nan kuma wazadakum fil khalqi basta, Allah kuma yayi muku daɗi na damƙa a halittarku, ma'ana Allah ya yi ku da sura ta ƙarfi, Allah ya ba ku ƙarfi. Fadhkuru ala Allah, saboda haka ku tuna ni'imomin Allah, la'allakum tuflihuna, dan ku samu wato cin nasara. Ku tuna ni'imomin Allah. To su wannan ƙarfin sai ya ruɗe su. Daga cikin abin da ma suka ce, man ashaddu minna quwwa, to yanzu mu za a mu barazana, yanzu a duk duniyar nan gaba ɗaya waye kai mu ƙarfi? Sai Allah ya ce, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. To ba sa ganin cewa Allah da ya halicce su ya ba su wannan ƙarfin shi ya fi su ƙarfin? Ba sa kallon wannan suke maka ya kure. Shikenan Allah madaukakin sarki da ya tashi kawai iska aka turo, iska aka turo ta wuji wuji da su cikin ta halakar da su. To ina ƙarfin? Yasa ƙarfi na Allah ne. In gane ai ko? Ai awa athara ajabakum wastighrabakum, wannan ya motsar da mamakin ku ne da ganin hakan wani abu ne kaman bako. An ja'akum tadhkirun min rabbikum, dan tunatarwa ya zo daga Ubangijinku, ala lisani rajulin min jinsikum, akan harshen wani mutum daga jinsinku, laysa min jinsil mala'ika, bai kasance daga jinsin mala'iku ba zuwa ga mutane, awul jinni, ko daga jinsin aljanu zuwa ga mutane, ya zamanto daga jinsin mutane. Shine abin da ya baku mamaki. Liyunzirakum, dan yi muku gargaɗi. Wahmadu rabbakum, ku zamanto masu godiya ga Ubangijinku. Washkuruhu, ku zamanto masu yabo da godiya, ala an makkana lakum fil ardi, akan daman da ya baku na zama a nan doron gasa. Waja'alakum takhlufuna qauma Nuhin, ya sanya ku kuma masu mayewa bayan mutanen Annabi Nuh, alladhina ahlakahumullahu bikufrihim, wanda Allah ya halakar da su saboda kafircin su. Washkurullaha, ku gode wa Allah, an khassakum, ta inda Allah ya keɓance ku, bi'izamil ajsami, da ainihin manyan jiki, ma'ana Allah ya yi ku ainihin wato gaba-gaba, Allah ya yi su ainihin masu kantara-kantaran jiki, masu kantara-kantaran halitta, jibga-jibga, wal quwwa, kuma ba ainihin girman kaɗai ba, kuma ga ƙarfi, dan a iya samun girma ba ƙarfi, to ga girma ga kuma ƙarfin. Wa shiddatil batshi, ga kuma tsananin wato damƙa, duk abin da suka danƙa abin nan bai iya kubucewa. Ku tuna da haka. Wazkuru ni'amallahi alwasi'a alaikum, kuma ku tuna ni'imomin Allah masu faɗi akan ku da Allah ya muku. Raja'a an tafuzu bil matlub, dan dai kaunan ku samu cin nasara da abin da ake nema na ni'ima da wamammiya. Watan jau min al marhub, kuma ku tsira daga abin da ake tsoro na azaba wacce take da wamammiya. Ku zamanto masu haka mana. Na'am, qalu.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا ونذر ما فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Fatina din kawai ko fatina. Qalu, sai suka ce, ajitana, ka zo mana ne, yanzu kai ka taho wurin mu ne, lina'budallaha wahdahu, wai domin mu bar duk abin da muke yi mu bauta ma Allah shi kadai. Kai yanzu a tunaninka duk abin da muke bauta mu aje su, mi ma Allah ibada shi kadai, da wannan ka zo mana.
Wa nadhara ma kana ya'budu aba'una, mu bar duk abin da iyayenmu suka kasance suke yi na bauta. Wannan da shi ka zo mana? To inda da shi ka zo mana, saurara ka ji. Fa'tina bima ta'iduna, ka zo mana da wannan abun da kake mana kyace. Ma'ana abun da kace Allah ya faɗi wanda kake mana barazana, kake tsorata mu da shi na azaba, ka zo mana da ita mana. In kunta minas sadiqina, in dai kai ba makaryaci din ba ne, in ka kasance cikin masu gaskiya, ka zo mana da haka. Kalla izgilanci, kalli cin mutunci da ta'annuti a gare shi. Ai qala qaumuhu lahu, jama'ar annabi Hud suka ce, ajitana ya Hud, ya kai Hud, ka zuwa mana kai kenan, litamurana bi ibadatillahi wahda, dan kai mana umri mi ma Allah ibada shi kadai, wali natruka ma kana ya'buduhu abauna, dan kuma bar abun da iyayenmu suka kasance suke mabauta. Fa atina bima ta'iduna bihi min al'azab, ka zo da abun da kake mana kyace da shi na azaba, in kunta sadiqan fi ma tad'ihi, in dai kai mai gaskiya ne cikin abun da kake riyawa, ma'ana cikin abun da kake da'awa. Sun ma ce da'awa hakan yake yi, wato ba su yadda ba, kawai yana claiming ne su a cewar su. Kun gane ai ko abun da su wayannan mutanen suka ce kenan. To wannan ce dai aya ta 70, ga lokaci yayi, sai dai ga kissar bata kare ba, sabida ka za mu tsaya a nan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mako mai zuwa, sai mu tashi daga aya ta 71. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abinda muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi, abinda kuma kai kuskure, muna roƙon Allah ya yafe mana baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana albarka, albarkar da ake samu na irin wannan zama, da rahama da ake samu, da natsuwa, da kuma ainihin kewayewan mala'iku, da kuma ainihin wato inda Allah ke tunawa da mu ga jama'ar da suke wurin su ke bantattu. Allah ya sa mun dace da samun kanmu akan haka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.